المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba 29 ga watan Almuharram, shekara ta 1444 45 hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 16 ga watan 8 shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Za mu ci gaba da karatunmu da muka saba gabatarwa a nan masallaci mai albarka, Usman bin Affan, Kofar Gadon Kai, Kano, na Zadul Mustaqni, Zadul Mustaqni, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi a darasi na 8. Za mu tashi a darasi na 8. Idan yan uwa suna tare da mu, za mu tashi ne a daidai gabar da malam yake cewa: wa in shakka fi najasati ma'in aw ghairihi aw taharatihi bana ala al-yaqini, wa in ishtabaha tahurun bi najisin harum isti'maluhuma wa lam yataharra, ولا يشترط للتيمم إراقتهما ولا خلطهما، وإن اشتبه بطاهر توضأ منهما وضوءا واحدا، من هذا غرفة ومن هذا غرفة، وصلى صلاة واحدة. وإن اشتبهت ثياب طاهرة بنجسة أو محرمة صلى في كل ثوب صلاة بعدد النجس أو المحرم وزاد صلاة. Wannan shine ƙarshen abin da muka tsaya. Za mu tashi a babul aniya. Abinda malam yake so a nan, yau karatunmu za mu yi magana ne akan hukunce-hukuncen ruwa mai tsarki da ruwa mai najasa a lokacin da ya rikitar da mutum ya kasa ganewa wanne ne ɗaya, da kuma hukunce-hukuncen sutura mai tsarki da sutura mai najasa a lokacin da ya rikice ka kasa gane wanne ne. Sai kuma bayani akan kwanuka da za a yi amfani da su wajen alwala ko na wanka, da kuma hukuncin amfani da kwanan kafiri, kofin kafiri, kwanan abinci na kafiri, hotel ɗin kafirai da kwanukansu. Shin musulmi zai amfani da su ko bai zai amfani da su ba? Za mu fara da gabar magana ta farko. Malam ya ce: wa in shakka fi najasati ma'in aw ghairihi, yayin da mutum ya yi shakka shin ruwan da zai yi amfani da shi a alwala ko wanka ruwa ne mai najasa ko mai tsarki ne, aw taharatihi bana alal yaqini, to sai kai bina'i akan yaqini. Ruwa ne guda biyu, ga wannan ruwan abuta, ga wannan ruwan abuta, kuma suna wuri guda, kuma za ka ɗauki ɗaya kai amfani da shi. Ko kuma ruwa ne guda biyu ka je daji, ga wannan a kwance, ga wannan a kwance, ana tsammani ko ana shakkar ɗaya akwai najasa a ciki, mutane suna fitsari da kashi a ciki, ɗaya kuma shine mai tsarki. To yaya za ka yi kuma baka da wani ruwa in ba wannan ba? To yayi amfani da kalmar wa in shakka. Ashakku a larabci shine istiwa'ul ihtimalaini duna an yujada murajjihun li ahadihima ala al-akhar. In an ce shakka shine abubuwa guda biyu su zama daidai a wajenka. Wannan ruwan kai najasa ne, wannan ruwan kai ɗahiri ne, kuma ka kasa samun wani dalilin da zai rinjayar maka ɗaya akan ɗaya. To yayin da mutum ya shiga cikin wannan yanayi, to sai ya amfani da ƙa'idan nan ta Ta malamai da ake ce al-yaqinu la yazulu bishakki, yaqini baya kaucewa da shakka, ma'ana shakka ba ta koran yaqini. Me ake nufi da shakka ba ta koran yaqini a babin shari'a? Misali, kana da yaƙinin ka saka rigarka da tsarki ka sata, an wanke an goge, sai ka zo ka ɗaura ta ka fita. To sai kuma kake tunanin wata rana da ka zo ko wani lokaci da ka zo za ka wuce ta wani wuri an watso fitsari na mutum, wani ya tsullo fitsari daga saman benensa. A cikin mutane fitsarin nan ya jiƙa wasu, shin ya taɓa ka ko bai taɓa ka ba? Kaga dai haramun ne ka yi sallah da sutura mai najasa. Misali na biyu, ka shigo masallaci da alwalarka, tabbas kafin a tada iƙama ka je ka yi alwala garanti. Sai ka zo masallaci ka zauna, sai ka fara tunanin ka ji wani motsi, ko ka yi tusa ne, alwalarka ta karye ko bata karye ba, amma ka kasa rinjayar da shin ka karya alwalan nan ko baka karya ta ba, shin ruwan najasan nan na fitsari ya taɓa rigarka da ka zo wucewa a gaban wannan gida ko bai taɓa ba. Duk lokacin da musulmi ya fada cikin irin wannan yanayi, to sai ya koma kan asali. Al-yaqinu la yazulu bi shakk. Eh, tunda na samu matsalar shakka, ni dai yanzu ina da yaƙini riga ta lafiyar ta kalau, ban samu wani yaƙini da ya tabbatar mun cewa fitsarin nan ya taɓa rigata lokacin da na zo wucewa daga gidan mutumin nan ba. Sannan ina zaune a masallacin nan, ba ni da yaƙinin na ji na yi tusa, kuma ba ni da yaƙinin cewa fitsari ya fito daga gabana, amma shakka ta zo ta taɓa wannan yaƙini na wani alwalata. Kaga kana da yaƙini, kana da shakka, kana da tabbas, kana da raba ƙafa. To sai ka koma kan asali kawai, sai ka ce kawai da kayana suna da tsarkin su zan yi sallah ta haka. Kar ka bari wannan shakkar ta hana ka yin ibada da wannan suturar ta rudar da kai. Mutum ne ya zo yana yin sallah ta azahar, ya zo ya yi raka'a a ba ni sunan shi, ya yi raka'a ɗaya, ya yi raka'a ta biyu, sai zo yana shakkan shin wai ya yi raka'a ɗayan, ya yi raka'a biyun nan ko bai biyu ba. Ya zo zai yunƙura, shin zaman tahiya ne ko kuma miƙewa zai yi? Yanzu a nan gurin ya za mu yi aiki da ka'idar al-yaqinu la yazulu bi shakk? Sai mu ce ai tabbas kam ya yi raka'a ɗaya ko bai ba? Ai garanti ya san dai ya yi raka'a ɗaya. Yanzu shakkar ta haɗu ne akan me? Ya yi ta biyun ko bai yi ba? To sai ka wullar da ta biyun, ka jefar da ita, ka yi gini alal yaqin, sai ka ce ai garanti na yi raka'a ɗaya kam, don haka sallata raka'a ɗaya ne, bari na yi ta biyu. In ka gama sallah sai ka yi sujada ba'di. Wani misalai ne guda uku na buga muku na ƙoƙarin in mutum ya zo ibada sai shakka ta ɗarsu a cikin sha'anin ibadarsa, to ya koma asali, ya koma me asali. A'a, ya kwanta bacci, saurayi ne matashi, sai ya tuno a ya zo masallaci da asuba jiya fa yayi mafarki kamar yana kusantan mace, to sai kama shakka, shin ya fidda maniyi ko bai fidda maniyi ba? Ya shiga ban ɗaki ya duba, yana ta tunani, amma bai ga dalili tabbas da zai nuna masa cewa ya fitar da maniyin nan ba. Sai ya gini akan me asali, bai ga maniyi ba, don haka ba ni sunan shi alwalarsa ko wankansa yana nan lafiya kalau. Don haka manzon Allah ya gina mu akan wannan ka'ida. Me dalilin wannan ka'ida ta al-yaqin la yazulu bi shakk? Manzon Allah ya ce mana idan ɗayan ku ya zo yana sallah sai ya ji alamar yayi tusa, yana sallah da alwalarsa sai ya ji alamar yayi tusa, Fala yakhrujanna min as-salati, kada ya kuskure ya fita daga sallarsa, hatta yasma'a sautan aw yajida riha. Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, sami Allahu liman, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ka ji alamar kamar an ɗan tsakare tsakare ka, kamar iska ta fita. Sai ka fara raba kafa, shin ka yi tusa ko baka yi ba? Annabi ya ce kar ka kuskura ka yanke sallarka sai har in ka ji ƙaran tusan nan but ta fita zahira. Kaga wannan shine yaƙini. Ko kuma da kai sujada ka ji wari, to yanzu wannan ƙaran tusa ai yaƙini ne. Kaga ya kori wancan yaƙinin farko, yaƙini ya kau da yaƙini. Ko kuma warin da ka ji da kai sujada ka ji yana fitowa gurin ka, to wannan yana nuna cewa alwalarka ta warware. Amma dan mutum ya ji ai kamar fitsari ya ɗigo masa, ai kamar ma da ya sujada ya ɗan yi tusa, ai kamar, sai mutum ya biya rikice. Wani ba Allah ya zo ya same ya ce wallahi malam ina cikin tashin hankali. Ya ce wallahi duk da na zo alwala sai na maimaita alwala sau 9, na je na dawo sai a ce min ai bata yi ba, na je in jaddada alwala sai a ce min bata yi ba. Na ce to iska dai tana wahal da mai kayan kara. Ai wai in ya zo ya yi alwala da ya zo zai sallah kawai sai ya ji jika a wandonsa, sai shi ya ce masa ai fitsari ne ya ɗigo lokacin da ka miƙe din da fitsari ne ya ɗiga. Sai ya koma ya je ban ɗaki sai ya daɗa wankewa sai ya dawo. Idan ya zo ya kabbara sallah kuma sai ya ji alamar kamar an tsikare, sai shi ɗin ya ce ai iska ta fita. Ka san akwai lokacin da zaka ji kamar ka da iska. To duka annabi ya ce kar ka yadda kai aiki da wannan sai ka tabbatar da me, da haƙiƙanin alwalarka ta warware. Wannan shine gabar farko da za mu karanta yau. Ina fatan yan uwa sun fahimta. Da haka duk abin da ka tabbatar da tsarkinsa to kada ka bari shakka ta kore ka daga kan yaƙininka. Duk abin da ka tabbatar najasa ne, kada ka bari shakka ta mayar maka shi wannan abin mai tsarki ne, saboda wannan shakkar ba za ta taɓa mai da najasa ta zama tsarki ba. Ka tabbatar ka yi fitsari ba ka yi alwala ba, ba ka yi tsarki ba, kawai sai kuma ka zo kana a'a to ni ko na yi tsarki ko ban yi tsarki ba, amma dai kai abin da kake da garanti dai ai ba ka yi tsarki ba. Da haka koma kawai ka je ka sake sabuwar alwala. To mun gama wannan. Abu na biyu malam ya ce wa in ishtabaha tahurun bi najisin haruma isti'maluhuma. Ga ruwa mai tsarki, ga ruwa mara tsarki, sai suka cakuɗa suka zama a wuri guda, ya rikitar da kai. A nan fa yanzu ka kasa gane wanne ne mai tsarkin wanne ne mara tsarkin. To haramun ne kai amfani da duka ruwan guda biyu gaba ɗaya. Walam ya taharra, a nan ba a baka dama ka yi kirdado ba, ka yi canki-canki ka ɗauki ɗaya ka yi ba, tun da ka samu matsala wannan ruwan duka sun rikitar da kai, wannan ruwan mai najasa ne, kai wannan ruwan mai tsarki ne, kuma ba za ka iya fitar da yaƙini ba. Kaga ɗazu mun yi magana kana da yaƙini sai shakka ta zo ma, to yanzu baka da yaƙini akan ko ɗaya. Don haka ruwa ne ɗahurun bima'in najisin suka haɗu maka. Kar ka yi amfani da ko ɗaya. Walam ya taharra, kuma ba za ka ce to bari in zaɓa ko wannan ne ko wannan ne ko ba wannan ba, kai wannan dai mai tsarkin ne bari yin alwala da shi. A li'anna najasata la yuziluha at-taharri. Ku riƙe wannan ka'ida ce ta fiqhu. An-najasata la yuziluha at-taharri. Duk inda abu ya tabbata najasa ne, to kirdado fa baya kawar da najasan nan. Kawai mutum ya rufe ido ya daki ɗaya ya ce bari ya ɗauka, to taharri baya kawar da najasa, kurin kar kai amfani da shi. To yanzu mutumin da ya zo, tunda an ce haruma istimaluhuma, ba zai amfani da su ba, me zai sai ya taimama. Kana hanya ne ka yi tafiya ko ka je wani guri, ga ruwan amma ya rikitar da kai, to kar ka yi amfani da ko ɗaya a cikinsu, sai ka tunkari taimama. Sai ce wala yushtaratu litayammumi iraqatuhuma wala khaltuhuma. Kuma shari'a bata sharɗanta ga mai yin taimama ko kuma aikin taimama da za ka yi ya sa ka zubar da ruwan guda biyu gaba ɗaya ba. Ba a ce ka zubar da su duka ba. Yanzu nan an zo maganar wato almubazzaranci kenan, kakka zubar da su duka. Wala khaltuhuma, karka cakuɗa su kuma. Wani zai ce, to tunda wannan mai najasa ne, wannan mai tsarki ne, bari in haɗe su in gauraye su kawai. Ai matuƙar najasa ta shiga cikin ruwa, matuƙar najasa ta shiga cikin ruwa, ɗebo ruwa mai najasa ka zuba a cikin mai tsarki, in dai ba mai tsarkin ya rinjayi ya yi kai ƙullace ne da muka karanta ba, to baya fitar da shi daga sunan najasa. Yanzu misalin wannan ruwa ne na buta, wani ya je ya yi fitsari a ciki, wannan kuma ruwa ne ana tsammanin ɗahiri ne, sai ya zo ya rikitar da kai, sai ka ce bari mu haɗe su gaba ɗaya kawai ne alwala. Ai ka yi alwala da najasa dole, da ka karkai haka, saboda alma'u tahir ya tanajjasu bi khaltihi bin najisi, haka suka ce. Shi ruwa mai tsarki in aka zuba masa ruwan najasa to yana komawa najasan ne. Riga mai tsarki, kaga mai tsarki ne, in aka zuba mata najasa to ta zama mai najasa. Ita najasa ƙarfinta ya fi wato ƙarfin tsarki. Kana zuba wa abu mai kyau abu mara kyau, to shikenan ya lalace. Da ka karkayi wannan, ka haɗa su gaba ɗaya. Sannan ba za ka zubar da su ba. Me yasa? To ai za ka iya neman a buƙatar amfani da wannan ruwan ba da alwala ba. Misali kana da dabbobi za ka ba su ruwa su sha. Misali watakila za ka wanke mota. Misali watakila za ka ba wa fulawa bayi. Misali watakila kaza. To shi yasa zubar da wannan ruwan a wannan lokacin ya zama almubazzaranci, ba za ka zubar ba. Kuma cakuɗa su kuma khaltuhuma ifsadun ne lit-tahiri, cakuɗa su ɓata mai tsarkin ne, zubar da su kuma ya zama almubazzaranci. Allah ya ce wala tubazzir tabzira, kai dabbobi ma za su iya zuwa su sha ko. To wannan kenan. Wa in ishtabaha bi tahirin tawadda'a minhuma wudu'an wahidan. Abinda ake nufi a nan gaba ta biyu, da a ce ruwa mai tsarki, ruwa ne mai tsarki yanzu, wancan hukuncin ya gabata, yanzu kana da ruwa ne mai tsarki sai ya rikitar da kai, ya haɗu da wani ruwa. Asalin ruwan nan mai tsarki ne, kai ka san mai tsarki ne, to amma an kawo mara tsarki kusa da shi. Idan ka ɗauki ɗaya ka yi amfani da shi baka da hujja. To yanzu ya za ka yi? Tawadda'a minhuma wudu'an wahidan, sai ka ɗauko wannan ruwan guda biyu sai ka yi alwala ɗaya. Kamar ya ce min hadha gharfa wa min hadha gharfa, min hadha gharfatun wa min hadha gharfatun. Sai ka kamfato nan ka wanke hannunka, ka kamfato nan ka wanke hannunka. Ma'ana kowane ruwa za ka rinka ɗiba kana wankewa, kana ɗiba kana wankewa, don ya zama niyyarka a lokacin da kake amfani da ruwan ya haɗa duka guda biyun gabaki ɗaya. Wannan shine hukuncin da shari'a ta baka dangane da amfani da ruwa. To sai matsalar sutura kuma, shine abin da ya rufe babin da shi. Kaya ne ga sunan a cakuɗe, a cikinsu akwai a kaya mai najasa ko kuma kayan haram a yi amfani da shi. Ina so ku gane akwai kaya mai najasa, akwai kuma kayan haram kai amfani da shi. Haram ne kai amfani da wannan rigar saboda tana da najasa. Haram ne kai amfani da wannan rigar saboda rigar ƙwace ce, rigar sata. Ba a sallah da rigar sata, ba a sallah da kayan ƙwace. Asiyabul maghsuba, kayan da aka yi fashi haram ne in dai ka tabbatar na ƙwace ne, ba naka ba ne. Kamar wani ya je ya sato yadi, haram ne ya sallah da shi, subhanallah. Kamar wani ya je ya sato hula, haram ne ya sato ya je masallaci. Ba ta da bambanci da haramcin ka yi amfani da riga mai najasa ko wando mai najasa. To an samu rikici tsakanin suturu. Yanzu mun gama ruwa, Yanzu mun shigo me? Mun shigo sutura. To yanzu ya za ka yi? Ga riga ga riga, ga sutura ga sutura, amma ɗaya dai mai tsarki ce, ɗaya kuma ko dai ta ƙwace ce ko kuma akwai najasa a jiki. To shine malam ya ce aw muharramatin salla fi kulli thawbin salatan. Kowace riga ka gama da aiki, kowace riga sai ka ɗauko sai ka yi sallah da ita. A zahar ne za ka yi, ka yi ƙaddaƙa mata sala, ka yi sallah da ita. In ka gama sai ka cire ta, ka daɗa sabuwar ƙaddaƙa mata sala, ka yi sallah da ita. Kaga duk tsiya dai, ai ka yi sallah da mai tsarki, ko ka yi sallah dai da mai da wacce take ta halal. Bi adadin najisi aw al muharrami, kuma da adadin iya adadin rigar da take mai najisa din ko kuma rigar da take ta haram. In biyar ne sai kai sallah biyar. To wannan ma ba shine tashi hankali ba. In ka gama kuma sai ka zo ka ƙaro wata sallar ƙwaya ɗaya. Idan rigar mai najisa guda uku ne, mai tsarki ma guda uku ne, to bayan ka gama kuma sai ka daɗa ƙara ɗaya. Bari mu ji mai malamin nan yake so ya ci. Kaya ne guda biyu ko nau'in kaya guda biyu, mai najasa da kuma mai tsarki. To za ka maimaita sallah, ka yi ta sallah da wannan adadin kayan, sannan za ka ƙara sallah ɗaya don ka samu yaƙinin lallai ka yi sallah dai duk tsiya dai ka yi sallah da kaya mai tsarki. Idan Allah ya zo, kun gane hikimar, zai karɓi sallar ka ne da kai da riga mai tsarkin. Misalin watakila kana da kaya mai tsarki ƙwaya ɗaya, masu najasa guda uku. To yanzu ya za ka yi? Sai ka yi sallah guda uku, ka zo ka yi ta huɗu kuma ka ƙara ɗaya. To ai duk tsiya dai, ha? Ai ka fita daga shakka, ka gama kayan da sallah ga baki ɗaya, kuma har ma ka fita daga adadinsu. Kaya ne guda uku masu najasa, guda uku masu tsarki, amma wanne ne mai tsarkin baka sani ba. Da haka sai ka yi sallolinka kamar yadda muke bayani ko muka yi bayani, sai ka ƙara sallah ƙwaya ɗaya don ka samu yaƙinin cewa ka fita daga wannan shakka. An muharrama ko kuma kaya wanda suke na haram, na yi bayani. Kayan haram ne ya haɗu da kayan halal. Wannan ɗinkin ka ne, naka ne, wannan kuma sata aka yi, kaya ne na ƙwace. To ba a yin sallah da kayan ƙwace. Kaga wannan abin da malamai suke nuna mana, haramcin mutum ya je ya ƙarƙa mata sallah da kayan sata. Allah kiyaye mu mutanen da suke mu'amala da haram. Mutum ya je ya ciwo haram ya ɗinka riga, ya ciwo haram ya sayi hula, ka zo ka shekara kana sallah da wannan hula da kuɗin haram. Akwai haɗari. Ita ibada ba a yin ta da abin da yake mai najasa ne. Wa mat'amuhu haramun, wa malbasuhu suturarsa haramun, wa mashrabuhu haram, abin san shansa haram. Fa anna yustajabu lahu, ta yaya Allah zai karɓa maka? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓan komai sai mai tsarki. Da haka duk wanda zai yi ibada ya tabbatar ibadar da zai yi ya yi amfani da sutura ta halal, kamar yadda ya tabbatar ibadar da zai yi ya yi amfani da ruwa mai tsarki. Yanzu kaga duk wanda ya je alwala da ruwa wanda ke ba mai tsarki ba, kaga ya lalata sallarsa. To haka idan ka je ka yi amfani da suturar da take ta haram, wannan babbar magana ce ƙwarai da gaske. Ko wani ya sato ya kawo maka, ka san na sata ne. Nawa ake sallah da kayan sata? Ko an kawo an ce a bawa mutane, sai ka zaɓa ka ɗauke, kai gululi. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Ka je ka ɗinka ka saka kai ado da shi, kuma alhali ba naka ba ne, na wani ne. Kana bauta Allah da irin wannan kayan, ai ka shiga uku ai. Ka amanta ka ɗebi shekaru kana ibada da wannan kayan, Allah ya zo ya nuna ma cewa ai wannan abun bai ba. In mun tafi akan ra'ayin Yin sallah da waɗannan kaya yana lalata sallar. Allah shiga nan da mu. To yanzu anan kun ga malamin ya ce wala ya taharra ko a can baya waza da salatan. Sahihin zance shine wasu malamai sun ce duk yanda za ka yi da ka zo ka yi wannan wahala sallah adadi kaza a wannan, kawai ka rufe ido ka yi kirdado ka ce kai ya Allah ina kyautata zaton wannan mai tsarki ne. Ka nemo su ƙara'in, ka nemo wasu dalilai, ka nemo wasu hujjoji da za su tabbatar maka ne kana rinjayar da zato. Duk dai kana zato amma kana rinjayar da cewa wannan shine mai tsarki, saboda kana iya tuna kaza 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 da sauransu. Duk abin da zaton ka yi rinjaye a kai, to shari'a ta halatta maka kai amfani da zato mafi rinjaye. Misali, an zo an yi sata a gida. Da aka yi satan nan sai ake tambaya waye sata, aka kasa gane waye satan nan. To sai a zo neman ƙara'in hujjoji, sai a ce makullin gidan nan wa da wa da wane ne suka karɓi makullin gidan nan? Sai a ce a'a, yaushe aka yi satan nan? Ai jiya ne aka yi satan, yau aka wayi gari aka ga an yi sata. Kuma a cikin masu shiga gidan nan akwai mutum biyar. Sai a ce to waye ya karɓi makullin gida ya shiga? Sai a ce a'a, gaskiya wane ya zo ya karɓi makullin gida. Sai a ce to zato mafi rinjaye wane za mu tabbatar maka da tuhuma, haka za a ce wane za mu tabbatar maka da tuhuma don ba wanda ya shiga gidan nan in ba kai ba. To a nan ne malamai suka ce a shari'ar musulunci tabbatar da tuhuma akan mutum takan halatta a yi masa uquba. In na ce tuhuma, ba ka da garanti fa shi ya ɗauka. Yanzu wannan yaron da aka ce ya shiga gidan nan, akwai tabbas an gan shi, kyamara ta nuna ko wani ya ga ya ɗauko kayan nan? Babu. Amma me yasa za mu tabbatar mai da tuhuma? To ba wanda ya shiga gidan in ba shi ba. Kai ne a gidanka daga kai sai matarka kuke shiga ɗakinka, ka ajiye wasu dalolinka a cikin sef ɗinka, ba wanda ya san inda makullin nan yake sai matarka. Kawai ta zo ta fashe maka da kuka, wallahi wannan satar da ake a gidan nan mun kasa gane wannan al'amari, kaza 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 sauransu. Dole ba za a tuhumci wani ba, ke za a tuhumta, saboda ai ba wanda yake shiga gidan in ba ke ba, ko aljani ne ma ya zo ya ɗauka. To dole dai a tabbatar miki da tuhuma. To in an tabbatar da tuhuma ga mutum, ya halatta a qada, a alƙalanci, a yi uquba ga wanda aka tabbatar masa da tuhuma. In daga baya ya barranta, to wannan kuma alƙali sai san me ya kamata a yi masa na compensation, a biya shi mutuncinsa da aka ci da kuma kaza kaza ɗinsa da aka. Wannan haka yake a dokar bature, haka yake kuma a dokar musulunci. Gabar magana ta gaba, malam yace babul aniyati, kullu ina'in tahirin walau saminan yubahu ittikhadhuhu wa isti'maluhu illa aniyata dhahabin wa fiddatin wa mudabbaban bihima fa innahu yahrumu ittikhadhuha wa isti'maluha walau ala untha. Wa tukrahu, afwan, wa tasihhu at-taharatu minha illa dabbatan yasiratan min fiddatin lihajatin wa tukrahu mubasharatuha lighairi haja. Wa tubahu aniyatu al-kuffari walau lam tahilla dhaba'ihum wa thiyabuhum in juhila haluha. ولا يطهر جلد ميتة بدباغ، ويباح استئماله بعد الدبغ في يابس من حيوان طاهر في الحياة. سيتي وإذم الميتة ولبنها وكل أجزائها نجسة غير شعر ونحوه، وما أبين من حي فهو كميتة. Malam ya ce babin da yake magana akan mazubbai shine aniya ko awani, jam'i ne na ina, ina'u ƙwaya ɗaya, wa kullu ina'in bima fihi yandahu ƙwaya ɗaya, aniya ko awani kwanuka ko mazubbai. Jam'ul aniya ɗin, wannan aniya akwai jam'ul jam'i kenan, awani kenan. Menene ake nufi da aniya? Duk abin da yake ɗaukan wani abu, Duk abin da ake zuba masa wani abu a cikinsa a yi amfani da shi sunansa mai aniya. Tusqa min ainin aniya. To malam ya ce dukkan wani ina'i, dukkan wani mazubi, buta ne, kwano ne, randa ce, duro ne, duk wani mazubi, walau kana saminan ko walau saminan, ɗahirin mai tsarki ne a shari'a ko da mai tsada ne. Yanzu ya kamata ka je ka, ko kuma saboda tsadarsa, ko kuma yanzu wannan abun bala'in tsada ne shi, ka je ka kaza. To zinare dai muna da hujja, muna da dalili da ya haramta mana mai amfani da zinare, musamman ga maza a cikin wannan al'umma. To ko da mutum ya je ya siyo buta mai tsada ko bokiti mai tsada ko wani mazubi mai tsada yana amfani da shi, magana tsarki dai, tsarki mai tsarki ne. Yubahu istikhadhu wasti'malu, ya halatta a riƙe shi kuma a yi amfani da shi. Me yasa? Saboda Allah ya ce wasakhkhar lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Duk abin da ke cikin sammai gaba ɗaya, duk abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya, Allah ya hore muku, ya baku komai. Duk sai abin da nasi ya ce kar ka taba. Da haka in ka zo kana so ka yi amfani da wani abu, baka da aya ko hadisi da ta ce kana amfani da shi, ka yi amfani da shi, saboda wasakhkhar lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Duk abin da ke cikin sammai, duk abin da ke cikin ƙasai, Allah ya ba ku nasa ne gaba ɗaya, ku yi amfani da shi. Ƙasa ne, kwanuka ne, itatuwa ne, menene, wane ne, sai wanda shari'a ta yi pointing, ta nuna banda kaza, banda kaza, banda kaza. Daga nan malamai suke cewa abubuwan da aka haramta su suka fi ƙaranci a duniya sama da abubuwan da aka halatta. Ma'ana haram ya fi kaɗan, saboda wasakhkhar lakum ma fil ardi, ma fi samawati ma fil ardi jami'an minhu. Wannan rahama ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Duk gidan nan kai amfani da shi ka kwana a ko'ina banda wancan ɗakin. Kaga an sauƙaƙa maka, duk gidan yi amfani da shi amma banda wancan ɗakin. Me yasa? Akwai kuɗi na a ciki, kar a samu matsala, kar ka kwana. Kaga an maka yalwa. To Allah ya ce komai da dabbobi da abinci da ruwa da menene duk ku yi amfani da shi. Ha? Na Allah ne gaba ɗaya. Amma sai ya zo hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi li ghayri Allah wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sabu'u illa ma zakaytum wa ma dhubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam. Kaga wannan duk specification ne ake fitar da wasu sifofi a ce banda kaza, banda kaza. To sauran fa da ya halatta. Allah yana da jin kai, Allah yana da rahama. To yanzu muna magana ne akan kwanuka, kar ku tafi nesa. Kwanuka da mazubai. In nace kwano ina so ku gane kawai ina nufin mazubi, amma duk wani abu da drum da waye komai da ka sani shi nake nufi. To amma banda mazubi na zinari, to kaga an fara iyakancewa duk halal ne, amma banda kwanon zinari ko azurfa, zahabin wa fidda. Da zinari da azurfa bai halatta a yi amfani da shi ba. Wa mudabbaban bihima, da abin da aka ɗinke ko aka ɗaure, kwanan da aka ɗaure shi da zinari ko azurfa, kamar akwashi, kamar kwano na ƙarfe, sai aka ɗauko sarƙa ta zinari ko a ɗauko wani abu na zinari da ya karye sai aka yi amfani da shi, aka kewaye bakinsa da shi. Yanzu da muna cin abinci da akwashi, muna gani idan akwashi shine abinci, kwanan da ake cin abinci na itace ko ƙwarya, in ta tsage bauga ana ɗinke ta ba? To wannan shine yake nufi da mudabbab, mudabbab. Ko kuma kwano da ya balle na ƙarfe ne sai a ɗauko zinari sai aka ɗaure shi da shi. Fa innahu yahrumu ittikhadhuha wa istimaluha, haramun ne a riƙe shi ai amfani da shi, walau ala unsa, ko da ko mace ce ma gaba ɗaya. Yanzu ruwa, dole ruwa sai ka zuba shi a cikin wani abu ka yi amfani da shi, ko dai ka zuba shi a hannunka, ko ka zuba shi a buta, ko ka zuba shi a Kano, ko ba ka ba ne.
To wai abin da zaka zuba ruwa kai amfani da shi a shari'a, shi ma bayan an tabbatar da ingancin ruwa. Yanzu ba mun yi karatu akan kar mu yi amfani da ruwa ba sai mai tsarki? To inda zaka sa ruwan ma kai amfani da shi dole ya zama mai tsarki. Dole sai ya zama mai shi ma mai tsarki a zarf din inda zaka zuba ruwan kenan. Ko da na ƙarfe ne, Allah bai damu ba, shari'a ba ta damu ba, ko na itace ko ƙwarya ko na fata, har fata ma ana yin kwano da shi, ana yin buta da shi. Kullu ina'in tahirin walau saminan. Da haka an halatta mana mu yi amfani da duk mazubi in banda na zinari da azurfa kurum, shikenan sai mu wuce, ba mu da damuwa. To an haramta amfani da su ɗin nan a me amfani? Shan ruwa, cin abinci, zuba wani abu na amfaninka, in dai amfani ne to bai halatta ba, ko dafa abinci da shi, saboda haramun ne alal musulmina. Allah haka ya ga dama ya ce wannan zinarin haramun ne ga musulmi, ba za su yi amfani da shi ba ko wajen wanka ko wajen tsarki ko wajen alwala. To an halatta mana duk tsadar abu mai amfani da shi, shine walau kana saminan din, kamar jauhari, kamar wani sinadari da ake yin kwanuka da shi da ake ce da shi az-zumurrud, da wato da wasu duwatsu masu tsada. Zumurrud dutse ne mai tsada da ake tono shi a cikin ma'adinai. Wani koren dutse, in kai tono kai tono cikin ƙasa sai ka tarar da shi kore shal, kore shar, mulmulalle, yana kyalkyali. Wannan kaga abu ne mai tsada. Shi ba zinari ba ne, shi ba azurfa ba ne, amma wani abu ne mai tsada, ana sarrafa shi a yi amfani da shi a dan wato burgewa ko kuma morewa da jin daɗi dai na rayuwa. To wannan kenan. To duwatsu masu tsada da ake amfani da su, wannan babu laifi, al-ahjarul karima kenan, li'anna al-asla fiha al-ibaha, sai wanda dalili ya haramta zinari da azurfa. Muna da hadisin da ya haramta amfani da kwanuka na zinari ko azurfa, saboda manzo Allah ya ce la tashrabu fi aniyati dhahabi wal fidda wa la ta'kulu fi sihafihima fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Na kafirai ne a duniya. Kai musulmi ba maganan kai amfani da zinari a wannan duniya, kai amfani kofin zinari, carbin zinari, waye dan zinari. Abun mamaki, wani har ana nuna wai banɗakin sa malam saboda alfahari, abin fatsuguno na banɗaki na zinari, mota da za a hau na zinari, kujerunta zinari, fentin jikinta zinari, kayan mutum na zinari, saboda tsabar wadata na ɗan adam. Kafiri yana iya yi don shi daman bai da rabo a lahira, amma musulmi haramun ne ya yi amfani, musulmi namiji haramun ne ya yi amfani da waɗannan abubuwa na zinari, haram ne. Sai dai a kwafi launin zinarin a yi amfani shi. Yanzu kamar wannan karafunan irin nau'in zinari kenan, amma fentin aka sata, wai saboda zinari yana da tsada yana da daraja, sai aka saci launinsa sai ake fesa wa irin waɗannan abubuwan. To wannan ba laifi, za a amfani su don ai ba zinari ba. Inda zinari ne ba zai bar muku shi a nan ba, wanda zai bar muku shi a nan. Tuntunin wani zai zo ya ɓamɓare masallacin ma ya kwashe su. Amma zinari, amma kaga ita mace na isa zoben zinari, haram ne namiji ya sa zoben zinari, dan kunne na zinari, sarka na zinari. In mace za ta zuba zinari a nan kirjinta halal, amma wallahi kai ko dan ƙaramin zobe ka sa ne zinari ka aikata haram. Kuma annabi ya ce in ka yi amfani da shi a nan duniya wallahi baka da rabo a lahira. Kuma a cikin aljanna ne ake sa shi. A duniya ka sa rabonka ka gama, amma a lahira baka da rabo. Manzo Allah ya ce duk mai sha ko mai ci fi aniyati zahabi wal fidda fa innama yujarjiru fi batnihi nar jahannama, wallahi yana kwankwadan wutar jahannama ne a cikin cikinsa. Amma wallahi wannan karatun yau da ake yin sa, subhanallah, akwai wanda ba su ma san da shi ba, su damu ba. Carbi irin mai guda 11 ɗin nan, sai ga mutum ya riƙe carbi na zinare saboda tsabar wadata, kaga yana kaɗa shi yana riƙe da shi a hannu, zinare ne zalla, Ƙwaya ɗaya idan aka baka ka sayar kayan arziki. Namiji shimfiɗa sai a je a yi na zinari. Allah kiyaye. Fala yajuzu istimaluhuma kenan, bai halatta ya amfani da su ba, ko kuma a riƙe su dan amfanin gida, shine ƙunya. Mutum ya riƙe dan ya amfani da su a gida da mu'amaloli, ko kuma ya ɗauka ya je ya kyauta da shi, ya yi amfani da shi, saboda akwai girman kai, akwai nuna isa, kuma akwai kama da kafirai. Da haka ya kamata musulmi su yi ƙoƙari su kiyaye, su yi amfani da abin da shari'a ta ce su yi amfani da shi. To amma ku lura da wani abu guda. Kwanuka, in dai kwanan zubawa a ci abinci ne ko a sha, har mace ma haram ne ta yi amfani da shi. Walau kana lil unsa, shine abin da malami ya faɗa a nan gurin. Walau ala unsa, ita mace ya halatta ta sa sarƙa zinari, ta sa zobe zinari, ɗan kunne zinari, amma ta rinka shan ruwa da kofin zinari haramun alaiha. Ta rinka amfani da wani abu na zinari ba wai da sunan wannan ado ba, saboda alfahari da nuna isa. Cokali fa malam akwai, wallahi idan ka je cin abinci a wasu wurare, manyan wurare, cokula duk na zinari ne, yale yale yale, za ga babban taro inda aka isa, masu isa in suka haɗu sai ga an fitar da kofuna 'yan ƙanana akan tebura duk zinari ne. An je gidan wani babban alhaji, an je wani babban taro na nuna isa. Musulmi haramun alaika ka yi amfani da wannan. In ku ka yi amfani da shi a duniya ka ci rabanka, amma a lahira baka da rabo. Jama'a wannan shari'a ne, a kada a yi wasa da shi. Amma a hanyar ado mata za su iya yi. Na yi magana akan almudabbab, sai a kiyaye. Wa tasihhu taharatu minha illa dabbatan yasiratan. Ya halatta a yi amfani da kwanuka da manzubai a yi ma tsarki da su. Kar wani ya ce a ya za a zo a samu buta mai tsada a yi tsarki da ita, ba laifi, tunda dai ba zinari ba ne ba azurfa ba. Ita ma dabba din, wannan ɗaurewan ko saƙawan ko ɗinkewan dabba ɗin, in kaɗan ne ya halatta a yi amfani da shi. Ai bai da yawa, ɗan kaɗan ne aka saka. Dabbatan yasiratan min fidda li hajatin, in ana da buƙata. Wannan da ne ake bayani da suke da wadatar zinari. Mu yanzu in ka kuskura ka kawo wani kwano ka ɗaure shi da zinari, ba sai dai ka ga kwanon ba, kadai ka nemi zinarin ka rasa, za su kwance shi su yi gaba. To amma da suna amfani da shi dabba yasira, ya halatta a yi amfani da su, sai dai in dabba ne yasira, kamar wanda aka ɗan ɗaure shi ko aka makale shi ko na makamancin wannan. Wannan istisna'i ne min at-tahrim din kenan. Hatta zinari da azurfa ɗin in ɗan kaɗan ne, wannan ya halatta a yi amfani da shi, babu laifi, shari'a ta ba da wato dama a yi amfani da shi. To amma ita dabba ɗin, wannan saƙan ko ɗaurin da za a yi dole ya zamanto ɗan kaɗan ne, sannan kuma ya zama dai dabba ɗin ne, ba wai ado ba, a'a ɗaurewa, kwanan ne ya fashe aka ɗaure shi da shi, kuma ya zama daga fidda ne ba daga zinari ba. Shi ma dabba ɗin min fidda la min zahab, daga zinari, ai daga azurfa ne ba daga zahabi ba. Amma yanzu abun mamaki zaka ga yaran mu ko a ƙauye ko a wani guri sai a nemo azurfa sai a ɗaura a wuyan yaro. Ai azurfa ne a wuyansa, haram. Ko mutum ya je ya zobe da shi saboda nuna isa, haram. To su kan ma da suke amfani da wannan azurfan da ake daddaurawa yara haka, ɗan ƙodago haka da ake rataya wa yara, su suna ɗaukan ma yana maganin abubuwa ne, maganin mayu, maganin bakin duniya, maganin kaza. Duka wannan bai halatta ba mutum musulmi ya rataye wani abu a wuyansa da niyyar cewa wannan yana iya kare shi daga wani abu, ya zama tamima. Man allaka tamimatan faqad ashraka. Duk wanda ya rataye laya ko wani abu ratayawa da sunan ji masa wani amfani, to yayi aikata shirka. Sannan kuma kada ya amfani da shi wajen sha ko wajen ci in ba buƙata. Wa tukrahu mubasharatu hali ghairi haja. In dai ba buƙata to shi ma haramun ne ma, in dai ba tsananin buƙata ba ne kar ma kai amfani da shi. Mun gama da wannan. Abu na ƙarshe da za mu tsaya a kansa shine, shin me hukuncin amfani da kwanukan kafirai? Aniyatul kuffari, gashi a gaban ku. Malai ya ce wa tubahu aniyatul kuffar walau lam tahilla dhaba'ihuhum wa thiyabuhum in juhila haluha.
Ya halatta a yi amfani da ainihin wato kwanuka na kafirai ko da ku yankansu bai halatta ba. Ka san haramun ne a ci yankan kafiri, haramun ne a abin da ya yanka, tunda arne ne baya sallah baya da kalmar shahada, ba za ka ci ba. To amma kwanan da yake amfani da shi fa, a nan farkon magana malam ya ce ya halatta, amma akwai fashin baki. Wasu yabo kayan kafiri, me amfani, me hukuncin amfani da kaya na kafiri? A ma'aikata ne, kun je sabis ne, kun je makaranta ne, a ɗakin ku da musulmi da kafiri, shin ya halatta musulmi ya ɗauki rigar kafiri ya saka ya tafi masallaci? Ya halatta ko bai halatta ba? Amma a nan ana nufin in juhila haluha, in ba a san yaya halin kayan yake ba. Yayin da malam ya gama magana akan amfani da ruwa, ya shiga amfani da kwanuka wanda ya halatta da bai halatta ba, sai kuma yanzu ya shiga bayani dangane da nau'i na gaba, shine amfani da kwanukan kafirai. Wancan kwanuka ne na halal na musulmi, sai aka shigo da zinari da azurfa a ciki ko mai tsada. Yanzu to wannan kuma kwanukan na kafirai ne, aniyatul kufar. Shin ya halatta a amfani da su ko bai halatta ba? Na'am, ya halatta, saboda al'aslu fiha alhibaha, asali shine halal ne a amfani da kwanukan nasu. Me dalili? Sahabbai suna zuwa yaƙi, jihadi. Idan sun je yaƙi da jihadi suna samun ganima na kayan kafirai, kuma suna amfani da shi wajen cin abinci, wajen shan ruwa, wajen mu'amala. Sannan musulmi suna siyo kwanuka na kafirai daga ƙasashen waje. Akwai ƙasar da duk ta arna ne, wanda suka yi kwanukan arna ne, nasu ne, ba ma wai su baka aro kai amfani da shi ba, a ka sa kuɗinka ka saya ma. Wannan tun farkon zamani da mutane suke mu'amala da musulmi da kafirai, suna siyo kwanuka daga ƙasashen kafirai da riguna daga ƙasashen kafirai. Nawa ne kayan da a ƙasashen kafirai ake yin su? An taɓa cewa in ka siyo su ka kawo sai ka wanke su? Sahabban nan ba a taɓa ruwaito mana cewa suna wanke kwanukan kafirai ba idan suka samu. Kuma suna zuwa su karɓi kayan kafirai, suturunsu, idan sun je jihadi, sun je yaƙi. Shi ma ba a taɓa ruwaito mana cewa sai sun sa sun wanwanke su ba, sai dai in sun tabbatar da maniyi ko najisa ko fitsari. Don haka ya halatta musulmi su saka riguna na kafirai idan suna da garantin ba najasa a jiki, ko kuma kwanukan kafirai in suna da garantin ba najasa a jiki, li'anna al-asla fiha al-ibaha. Wato ina so ku gane wani abu, shi haramcin kafiri ba wato ba najasar kafiri ba najasa ainiya ba ce, najasa ce ma'anawiyya. Zuciyar ce, aƙidar ce najasa, amma ba wai cewa kayan da ya sa haram ba ne. Yanzu waɗanda suke cewa ai an siyo kayan gwanjo, an zo ana sayar musulmi kayan kafirai, kayan kaza, na'am, in an siyo gwanjo, in ana da shakka akan ingancin kayan gwanjo, shakka, to a wanke. In kuwa an gan su tatas pepes, ba a da wani shakka, to ya halatta a yi amfani da kayan kafiri a saka a jiki. Ina fata ana fahimta. Jikin ɗan adam, ko musulmi ko kafiri, jikin wannan fata da ta musulmi da ta kafiri asalinta halal ne asalin. Amma me yake mai da shi haram? In an ga najasa ƙarara. Gumin kafiri halal ne, yawun kafiri, yanzu kafiri yana gefenka sai kacau ya atishawa ya jiƙe ka, kar ka ce bari in je na sake alwala ko in je in abin, a'a, najasar ba ainiya ba ce, najasa ce ma'anawiyya. Gashin kafiri, ka je wurin aski, mai aski yayi wa wani kafiri aski, Sai ya yafa maka wannan mayafin, ashe wani kafiri yayi wa, sai ya je zuba maka gashinsa a jiki, baka ma sani ba, kana ta yawo ashe da gashin wani kafiri a bayanka. Gashin kafiri ba haram ba ne. Haƙorin kafiri, ka je kana da matsala, an canja ma haƙuri, aka ɗauko na wani kafiri aka sa maka. Farce na kafiri da ya faɗa a jihunka, duk ɗahir ne. Da haka najasa ce ma'anawiya, ita ce najasatu shirki kenan, ba najasa ce hissiya ba. To a nan gurin abin da malamai, Allah musu rahama, suke cewa kayan kafiri ana kasa shi kashi-kashi. Alhalatul ula, sabon kaya da ba a taɓa sawa ba amma na kafiri ne, kaya ne sabo kar, amma waye yi shi? Kafiri ne, an kawo daga ƙasar kafirai, ba a taɓa yin amfani shi ba, ba siyab ne musta'mala ba, ba gwanjo ba ne. Kun san gwanjo musta'mal kenan. As-saubul musta'mal shine gwanjo. Kayan da ba a taɓa amfani da shi shine asiyabul jadida, jeans ne sabo kar a leda, shirt ne sabuwa kar, amma ta arna ce, su suka yi ta, kamfanin su ne. Wannan hukuncin ta halal ne biyaqin, kurin ka ɗauka kai amfani da shi. Duk sabon kaya, ko na musulmi ko na kafiri ko na mushriki ko na bayahude, in dai sabo ne, halal ne kai amfani da shi. Me dalili? Suka ce yau likkafanin da aka yi wa manzon Allah ma likkafani, kuffina nabi sallallahu alaihi wasallam, injina na Aisha, hadisi sahiha, tace fi siyabin fi salasati aswabin bidun suhuliyya. An yi wa annabi likkafani da sutura guda uku, likkafani guda uku farare kal. Wannan shine ya nuna mana shar'antuwan likkafani a yi shi da farin kaya, saboda annabi da farin kaya aka lulluɓe shi. Kar a yi da ja, kar a yi da kore, kar a yi da baki, kar a yi da atamfa, a'a, fari. Ana so mamaci za a sa shi a kabari a yi masa amfani da farin kaya, saboda annabi da fari aka yi mai, kuma sahabbai ma da fari ake musu. Suhuliya, suhul, suhuliya ɗin nan kamar a ce made in garin Suhul. Da aka yi bincike sai aka samu wannan suhuliya din, Suhul din wani gari ne a Yaman, kuma wannan garin na kafirai ne, kuma a can ake yin irin wannan likkafanin. Kuma abin mamaki, aka siyo shi aka zo aka yi wa annabi likkafani da shi. Kaga made in Suhul ne. Suhul fa garin kafirai ne, kamar yadda hadisi Abdullahi ibn Mas'ud ya tabbatar. Annabi ya ce innaka ta'ati qauman min ahli kitab, kana zuwa wajen mutane na ahli kitab. Ai shine wannan garin Suhul din, Yaman. To tunda annabi an masa likkafani da kayan da ake kerawa a ƙasan kafirai, ba wani abin kyama dan an kawo maka kaya daga ƙasan kafirai ko yadin su ko abin ɗin su, wannan ba laifi. Musulmi ku gane wannan. Hali na biyu, kayan kafiri da aka ga najasa, kamar aka ga fitsari, ko kuma Allah ya kiyaye, akwai kafiran da ba sa tsarki, ba san tsarki ba. Unfortunately, wannan ɗabi'a ta rashin tsarki har take jan wasu daga cikin musulmi a wuraren su, ko a airport ko a makarantu ko a kasuwanni ko a wuraren tafiye-tafiye, sai kaga suna yin banɗaki ba abin tsarki. Ka shiga banɗaki musamman a airport ko manya-manyan wurare na taro ko wasu ma'aikatu, sai ka shiga banɗaki ga gurin fitsari, amma wallahi malam babu irin ɗan shawa ɗin nan da za ka yi tsarki, saboda su kafirai ba sa yin tsarki. Da ya gama in ya sa tishu ya goge, sai ta yawo da kashinsa a gindinsa. Kafirci kenan. Ya kamata a ce ƙasar musulmi, airport ɗin musulmi, a ce ana wannan abu, sai dai kaga an tafi da wata 'yar buta ko ka tafi da wata 'yar roba. Me yasa da aka zo yin mai kwangilar ba za a ce masa yayi famfuna na tsarki ba? Hatta famfo fa da zaka buɗe ruwa ka ɗiba a kofi ko ka ɗiba a buta babu. Kai, akwai inda ko buta babu wallahi, buta wallahi babu. In fitsari ne sai dai ka yagi tishu ka goge, ko in bayan gida kai ka goge, ka tafi da sauran ƙazantar a gindinka. Wannan ba daidai ba ne. To su ba sa tsarki, ba mamaki ka ga wannan kafiri da ɗan sauran kashi-kashi a jiki, to kaga wannan haram. Akwai kafirin da ko goge gaban ma baya yi, kawai in ya fitsarinsa kawai wannan yake mayarwa. Kaga wannan haram, tunda ka tabbatar da me isabatu baul, akwai fitsari a jikin kayan shi. Hali na uku, wanda yake akwai rikitarwa, kaya ne kafiri ne yake amfani da shi, kuma kai ka san kafiri baya tsarki, kuma kai ka san cewa baya kaza, Ba mamaki ya mafarkinsa, ya yi kaza, ya yi kaza da sauransu. To yin wannan kaya da baka san halin da suke ciki ba, to za ka yi amfani da shi? Yanzu mun dawo ga kaya ne na kafiri kuma mustamal gwanjo ne, su suka sassaka, wataƙila ya tafi tsari a jiki, ya yi fitsari a tsaye, ya yi kaza, ya yi bayan gida, ya yi waye, ya amfani da shi. To kuma amma kai a ido a zahiri baka ga najasar a jikin kayan ba. To nan yana da hali kamar haka. Wasu malamai suka ce siyabul kufar umila fiha al-yaqin, duk kayan kafiri kurin ai amfani da abin da ya tabbata na yaqini. Menene yaqini a asali? Duk kaya mai tsarki ne, duk wani sutura mai tsarki ne, ko na musulmi ko na kafiri, sai in an ga najasa ta bayyana a jiki. Na biyu, wasu suka ce duk kaya in dai na kafiri ne da ya amfani da shi, kawai a ce najasa ne a jiki. Saboda me? Dalilin da muka faɗa, ba sa yin tsarki, ba sa kaza. Da haka in dai an ce wannan kayan kafiri ne, kayan gwanjo ne, kafiri ne ya saka, to gaskiya kar musulmi ya je ya siyo kayan gwanjo kurin ya je ya kama sallah da shi, saboda ai an san ba sa yin tsarki, suna iya zubar da fitsari a cikin kayan su, sai su tsarkake, sai ka tsarkake kafin ka yi amfani da shi. Hali na uku shine at-tafsil. Idan an san wannan kafiri yana cikin kafiran da suke kiyayewa, ba su da ƙazanta, kamar yanzu misalin ahlul kitab. Ahlul kitab an tabbatar cewa suna da kula da tsafta kamar yadda musulmi suke, ba sa barin najasa da ƙazanta a kayan su. To wannan a iya amfani da kayan. Idan kuma an san cewa ba masu kula ba ne, kamar yanzu mushrikai, abin da ake nufi ahlul kitab kayan Yahudu da Nasara, duk kayan da ya fito daga Yahuda da Nasara, to wannan an sani al'adar suna da tsafta, suna kulawa. Amma mushrikai masu bautar gunki kazamai ne, ba wai kazanta shirka ba, a ɗabi'a su ma sukan bar najasa da datti a jikin kayansu. To wannan kar a yi amfani da zanin su, kar a yi amfani da ainihin wato sirwal ɗinsu, wando kenan, kar a yi amfani da kaza da kaza da kaza ɗinsu. A nan shine abin da malam yake so ya mana bayani dangane da hukuncin amfani da kayan kafirai. Da haka a nan yanzu yan uwana mun ji cewa ya halatta a yi amfani da kaya na kafiri na sawa. To magana kwanukan cin abincinsu, ka je hotel, filet ɗin kafiri, cokalin kafiri, to shi kuma ya za ka yi? Ka tafi wata ƙasa duk ba musulmi ba ne, kuma sun ɗauko kwanukansu na cin abinci sun baka, shin za ka ci ko sai ka wanke? Saboda me? Suna amfani da giya, suna iya cin naman alade, suna iya cin naman kare da wannan kwanukan. Shin za ka zo ka ci a kwanan da ake cin alade, a kwanan da ake cin kare, kofin da ake shan giya, a zo a zuba maka lemo ka sha? To wannan shine karatun da za mu yi dora sati mai zuwa da rai da lafiya insha Allah. Abinda na faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.